أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. A wannan zama namu na bayanin hukumce-hukumcen aikin hajji da umra, mun kasance muna magana ne akan jifa wacce ake yi a ranar sallah, wanda ake jefar al'aqaba, jamra ake jefa, jamratul aqaba. Mun yi magana akan cewa dole ya kasance wajen jifan nan mutum ya tabbata ya samu ita jamratul aqaba din, sannan kuma ya jefa da duwatsu ɗaya bayan ɗaya. Da mutum zai ɗibi duwatsu guda bakwai ya wurga su lokaci ɗaya, ko da duka sun samu, a matsayin dutse ɗaya za a lissafa. Ba za a ce wata yi ba, amma a matsayin dutse ɗaya za a lissafa. In ma uku suka samu, matsayin dutse ɗaya za a lissafa. Sai ya ƙara wani, ya ƙara wani, har ya kai guda bakwai ɗin. Mun yi magana akan jifa ɗin, sannan za mu yi magana akan sharuɗan ita tsakuwar da za a yi jifa. Na farko, ita tsakuwar ya zama daga yankin area harami aka ɗauke ta. Kada ya ɗauko ta daga wani waje, kamar daga can inda ya yi harama a masjidin shajara ne ko Juhfa ne ko ina ne, ya ɗauka dutse daga wurin ya ce da shi zai jifa, ko ya je da duwatsu daga garin shi ya ce da su zai jifa. Ba a haka. Dole ya ɗebe su a yankin harami, musamman daga nan mash'aril haram ko Muzdalifa. Za ka ga dama ga duwatsun nan ana ta ɗiba ta a wajen. Sannan dutsen da za ka yi jifa da shi ya kasance sabo ne, wani bai jifa da shi ba. Ba za ka je ka ɗauko duwatsun da wani ya jifa da shi kai ma kai ba, sai dai a samu sabon dutse. Sannan ya kasance dutsen na halas ne, ba na ƙwace ba. Kada ka zo za ka jifa sai ka manta ba ka ɗebo duwatsu ba, sai ka ƙwaci na wani ka je ka jifa da shi. Wannan ba a yi. In dai ba shi mai dutsen ne baka izini ba. In ya baka izini, to kuma shi kenan. Bayan mutum ya yi jifa a ranar 10 ga wata, abin da ya rage mashi shine zai je ya yanke hadaya. In ya gama jifa, sai ya je ya yanke hadayar shi. Dama aikin haji na tamattu'i akwai hadaya a ciki. Ita ce wacce a baya muka ce ita hadaya mutum in ya yanka yana da dama ya ci nama, kafara ne ba zai ci ba. To ita wannan hadayar da ake badawa, akwai dabba da ake sokewa. Ita wannan hadayar da ake badawa, wacce dama mai aikin hajjin tamattu'i wajibin shi ne ya hadaya, shine ɗaya daga cikin dabbobin da aka saba guda uku, ko dai raƙumi ko sa ko dangin tumakai. Zai ba da ɗaya daga ciki a matsayin hadayen shi, zai yanka ɗaya. Namiji zai yanka ko mace, wannan duk ba bambanci. Duk da yake an fi son raƙumi, sannan kuma abin da ya ƙasa. Idan da zai yanka wata dabba ba irin wa'annan da aka faɗa ba, ba dangin su raƙumi ko sa ko tumakai ba, wannan a yankan nashi ne ba. Kuma yanka ɗin da ake yi fa ya tabbata ibada ce. Ita kuma ibada sai ka yi da niyyar za ka yi saboda Allah ake karɓarta. In baka yi da wannan niyyar ba, ba za a karɓa ba. Ita hadayar da mutum zai yanka, ita ma tana da sharuɗa. Na ɗaya, ya zama ta kai shekarun da ake da buƙata. In raƙumi ne, ya kai shekara ta 6. In sa ne, ya shiga shekara ta 3. Ita akwai tinki, akuya, wannan jajayen kenan, akuya da ɗan taure, su ma ana buƙatar su kai shekara ta 3. Amma idan tinkiya ne ko rago, in ya shiga shekara ta 2 ya isa, ana iya yanka da shi a matsayin wanda za a yi hadaya da shi. Kan ihtiyadi na wajibi, waɗannan su ne sharuɗan abin da za a yanka. Wannan abin da muka faɗa, shekara ta 6, shekara ta 3, shekara ta 2, in bai kai haka ba baya isarwa, ko da ko ya girma. Sharaɗi na biyu na dabbar da za a yanka, ta zamo lafiyayya ce. Na uku, ta kasance ba ramammiya ba ce. Na huɗu, ta kasance tana da cikakkiyar halitta, ba mai kafa ɗaya ko abin da ya kama da haka ba. A kan ihtiyadi, dole ne mutum ya jinkirta yanka, ihtiyadi na wajibi, ma'ana a wajabci a wato sai da alhamdulillah, amma kan ihtiyadi dole mutum ya jinkirta yanka daga jifar jamratul aqaba, ma'ana sai ya yi jifa sannan ya yanka. Dole ya kasance sai ya jifa sannan ya yanka. A kiyaye wannan da kyau. Sai ya yi jifa sannan ya yanka, ba ya ce ya fara wannan sannan wannan sannan wannan ba. Sannan daga cikin sharuɗan da ake so a kiyaye akan wannan maganar yanka ɗin shine kada mutum ya jinkirta yankan shi ya zama bai a ranar idi ba. In dai zai iya zama ranar sallah yayi. In Allah da zama na gaba za mu ɗora akan wannan bayanin Na abin da ya shafi abin da za a yanka na hadaya ranar 10 ga watan Zulhijja, ranar da take ranar sallah, kuma ranar da ake ci gaba da ayyukan aikin haji. Wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammadin wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin.